Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Bayan haka, jama'a masu kallon wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin a ƙarƙashin shirinmu mai suna Ina Mafita. Shirin da ke gayyato muku masana a ɓangarori daban-daban na rayuwar ɗan adam domin tattauna abubuwan da suka zame mana matsala a yankunanmu da ƙasashenmu masu magana da harshen Hausa. Idan ba manta ba, a zagayen da ya wuce muna tare da Alhaji Ali Yakasai, a mazaunin garin Jidda, wanda ke aiki a kamfanin Khalidiya International. Mun fara tattaunawa da shi a satin da ya gabata akan abin da ya shafi yadda ƙananan masana'antu ko kuma yadda kafa ƙananan masana'antu zai yi mana maganin wani ɓangare na matsalolinmu na tattalin arziki. A tattaunawa da ta gabata mun tsaya akan yadda ake ganin cewa rashin wutar lantarki a ƙasashenmu, musamman misali ƙasar Najeriya, rashin tabbatacciyar wutar lantarki matsala ce da za ta iya hana kafa ko kuma hana ci gaban ƙananan masana'antu. Mun yi alkawarin cewa dama da wannan za mu fara in mun zo wannan zagayen, amma kafin nan zan ba bakon nawa Alhaji Ali Yakasai dama don ya gaisa da jama'a. Alhaji Ali Yakasai, barka da zuwa.
Yau, barka dai.
To, kamar yadda na yi bayani dama, mun tsaya ne akan maganar irin tarnaƙin da rashin wutar lantarki ke kawo ma assasa ƙananan masana'antu a Najeriya. Ni da sauran mutane da yawa muna ganin cewa rashin wutar lantarki matsala ce da za ta iya hana ci gaban ko kuma ma hana kafa irin waɗannan masana'antun. Shin ra'ayinka kai ma irin namu ne ko ya sha bambam?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A hakika ga masana'antu a ce babu wutar lantarki, babu wuta makamashi na lantarki da za a yi amfani da shi wajen sarrafa masana'antu, wajen aiki da shi a masana'antu, ba ƙaramin matsala ba ce. Kusan baya yiwuwa a iya kafa masana'anta ba tare da wutar lantarki ba. Saboda da shi ne injina za su yi amfani wajen aikata abin da ake so a sana'anta. To gaskiya ne cewa dole ne masana'antu su durƙushe idan har ba wutar lantarki. Kuma dalili ne na hana ƙin wato masana'antu su ci gaba da haɓaka. To amma duk da haka, a inda ka samu mutane da yawa, wato jama'a masu ɗimbin yawa, kamar misali Najeriya, wanda ana da mutum sama da miliyan 160. To duk yadda ka yi ka iya ƙwaƙulo kamfani, tunda har yanzu a Najeriya nan akwai kamfaninnika wanda har yanzu suna nan suna yi ko ba wutar lantarki. To amma da yake maganar ƙananan masana'antu muke yi, idan ka duba, ba mun ce misali irin manyan masana'antu ba wanda dole sai an kawo suke jan ƙarfin wuta, kamar misali masana'antu irin na refinery na tace mai, wannan sai da ƙarfin wuta.
Ko ƙarafa da su.
Yauwa, ko ta ƙarfe ko na ƙarfe, ko masana'antun yin siminti da sauran abu wanda suna buƙatar wuta mai ƙarfi wajen wannan. Amma kamar wanda yake na ƙananan masana'antu ƙanana, za ka ga Za ka iya amfani da wuta daidai gwargwado, kuma musamman ma yanzu da duniya ta yi la'akari dama ba ko ina ne suke samun ƙarfin wuta ba. Da haka akwai injina masu wato sauƙin wutar lantarki. Injina wanda za ka iya amfani da ƙaramin janareto, misali da muka bayar wancan zaman da muka yi na kamfanin Pure Water. Ba mu da wutar lantarki, amma Pure Water za ka ce ba a yin kamfaninnika? Za ka kamfaninnika da yawa, ɗaruruwa.
Ana yi. Kuma ga alama suna cin riba, tun da ba sa cin riba ai ba za su ba za su ci gaba ba.
Ƙwarai daga tunda ana yi ana ci gaba, ana abin nan ɗin da yawa mutane ya riƙe su sosai.
Haka ne.
So za ka ga cewa wato an yi injina masu sauƙin wutar lantarki.
Masu sauƙin jan wutar lantarki ne.
Yawa jan wutar lantarki kuma musamman irin ƙasashe masu tasowa kamar yadda su ma China sun samu kansu shigen shigen irin wannan. Ga ɗimbin jama'a kuma ga economy ɗinsa ya yi ƙasa.
Tattalin arzikinsu wato kenan.
To tattalin arzikinsa ya yi ƙasa. To amma yin wannan harkar wutar lantarki a ƙananan injina masu sauƙin sarrafawa sannan ko masu marasa jan wuta. Idan ka duba yawanci akwai mashin da muke ce masa, misali ake ce masa semi automatic. Semi automatic mashin za ka ga wato yana haɗa abu biyu: aikin jiki da kuma shi aikin wutar lantarki.
Na'am.
Maimakon ka ba automatic mashin wanda shi gaba ɗaya wutar lantarki ce za ta sarrafa shi. Wani ma kwamfuta ce kawai za a daddanna kawai ta sarrafa mashin. A'a, akwai semi automatic. In ka duba kuma mu mun jima da irin wannan semi automatic ɗin. Misali yanzu in ka ɗauki injin niƙa wanda ake niƙa tattasai ko kuma ake niƙa, ake markaɗen tattasai ko ake niƙa dawa da su gero da sauransu. Wannan duk semi automatic ne. Mutum yana yi a karan kansa, shi zai zuba, shi zai dinga sarrafawa, sannan injin shi kuma yana yi semi automatic.
Na'am.
Inda to za mu karkatar da ƙananan masana'antunmu, akwai injina da yawa kamar duk irin na wanda ake yi, in ka duba za ka ga akwai su wanda semi automatic ne. An sa generator yana aikinsa, su kuma nan mutane a ɓangaren suna aikinsu. Yanzu ka ce misali su kuma suna da yawa. Za ka abubuwa da yawa ne za ka iya yi da semi automatic. Kamar wancan satin da muka ba da misali, kamar yanzu toothpick, abin tsinken sakace in an ci abinci ake sakacewa, wanda za ka ga made in China.
Sakace na haƙori.
Made in China ɗin nan, wannan tsinken wanda zai maka mai kyau, misali mai kyau zai maka shi wannan toothpick mai ƙwarin, ba ma irin wanda yake saurin karyewa ba, mai siranta gabansa siri ƙasansa siri mai kyan. Za ka ga da bamboo tree ake yi. Bamboo ɗin nan itacen gora wanda fulaninmu suke gora da shi.
Shi ɗin ne dai bambanci.
Shi wannan itacen ne da shi ne bamboo tree, shi ake wannan tsinken sakace da shi. Kaga yanzu da a ce ka je ka yo mota a kori kura guda, ka kawo mashin ɗinka guda nawa za ka yi da wannan?
A gora ɗaya kawai guda ɗaya.
A gora ma guda nawa za ka yi?
Tsinken sakace nawa za.
Eh, tsinken sakace nawa ake saida shi? So za ka ga kuma ɗan injin da zai maka wannan tsinken sakacen sai ka ga ɗan ƙarami ne haka. Za ka wanda zai fere maka da wanda zai daddatsa maka shi da wanda kuma zai maka komai da komai. Duk eh, eh, za ka ga kuma shi ma za ka iya combine biyu, injin iri biyu ne.
Har ya fito wurin da za a jera shi a cikin.
Za ka ga akwai semi automatic, akwai wanda ma manual ne ma. Manual ne ma, ba ruwanka da wutar lantarki. Sawa za ka yi kamar yadda ake fiƙe pencil da shafana, haka za ka sa kai ta gurza kana abun nan ɗinsa. Duk akwai su.
Ikon Allah.
Kuma wanda za ka gane wato inda mutanen da mutane mafita ake nema sosai ta hanyar yin sana'o'i. To da duk irin wannan maimakon mutum ya shiga Facebook, internet, yauwa ya ɓata abun nan wajen hira, wajen surutu na marasa ma'ana, wajen har shiga harkokin siyasa, kowa ya zama ɗan siyasa.
Ya ɓata awowi.
Da wannan mutum yana sana'a ya karkata a kan to okay, ni da nake sana'a kaza, yaya zan binciki sana'ata a intanet?
Haka yadda ake yin ta a ƙasashe daban-daban.
Eh, yauwa yadda in haɗa in gani.
Iri yaya zan inganta tawa?
Gaskiya ne.
Misali kuma kowanne yanzu za ka ga misali harkar sadarwar nan kowa shiga yake. Mutanen ƙauye suna ciki yanzu harkar sadarwa, mutanen birni suna ciki.
Mm.
To, da a ce kowane mai sana'a ko mai ƙanƙantar sana'ar idan ka neme ta yadda kake buɗe, ka iya buɗe Facebook, in ka neme ta za ka same ta.
Mm.
Misali yanzu kamar sana'ar irin yankan tayil,
Gaskiya ne. Mm.
yankan wannan tayil wajen sa tayil abun nan, sai ka ce to bari in nemi wannan sana'ar a intanet domin in inganta tawa.
Mm.
Ya ake yin wannan sana'ar? Ya sauran ƙasashe suke yi? Shin akwai wata dabara ko kuma akwai waɗansu ƙananan na'urori wanda ake amfani da su wajen sauƙaƙa wannan?
Wanda ake amfani da su, wanda ni ban san su ba.
Zai gani, zai gani, zai gansu tili.
Gaskiya ne. Na yi, na sha dubawa in ga yanzu da yawa daga cikin irin injinan da kake ma ba da misali da su, kamar irin wannan na yin abun tsinken sakace da na audugar abun nan ɗin kunne.
Zai ga, eh, zai ga wannan. Eh, eh,
Za ka ga gasu nan birjik da yawa kamar yadda ka faɗi misali a YouTube.
eh, eh,
In ka duba ka sa sunan abun da kake nema, za ka ga videos ɗin da zai kawo maka suna da yawa.
eh, eh,
Za ka ga injinan kala kala da kuma kowanne da inda za ka yi ka same shi, da kamfanin da ake sayarwa, da kuɗin shi, da lambar waya da za ka yi magana da kamfanin in kana so misali ka yi oda.
eh, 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 mm.
Duka komai da komai yana nan a rubuce. To ba wani abu ne mai wahala ba ina jin da za a ce sai ka tashi misali don siyan injin yin tsinken sakace a ce sai ka tafi China ka je ka siyo shi ko wani abu makamancin haka.
Wato, eh, ina. Ai abubuwan yanzu in ka je misali kamar ko misali yanzu kasuwar Kano, za ka iya samun wanda suke zuwa irin China ɗin nan.
Hmm.
Ka je ka binciko address ɗinsu ka danƙa masa kuɗinsu. Wallahi wani abu za ka ga wallahi injin kamar irin na packaging ɗin nan wanda yake yin package.
Hmm. Hmm. Shi ma ka ga wani abu ne, wani fanni ne sama shi.
Eh, wanda yake package yanzu ka ga misali,
Hmm.
packaging companies.
Hmm. Wato a sa abu a cikin leda ko cikin gwangwani ko wani abu makamancin haka.
Yauwa, a zuba a cikin leda ko kuma mai ƙyalli ko irin kala kala ta kamfani.
Eh. Hmm.
Za ka ga kuɗin injin wallahi wani bai kai dala 1,500 ba.
Ma'ana naira.
1,500. Ka ɗauka kamar a ce, naira, ka ce naira 250,000.
To kaga ai misali a matasan mu misali sai ka ga mutum yana hawan mota ta naira 500,000, 600, miliyan 1.
Eh, mm.
Amma yana ƙorafin cewa ba shi da aikin yi. Yana ƙorafin cewa talauci da waye da sauransu. Yanzu wannan motar misali, me yasa bazan iya siyar da ita ba?
To da, mm,
In je ƙila rabin kuɗin in sayi wata motar in ya zama dole sai na hau mota a daidai wannan lokacin.
mm, eh,
Rabin kuɗin in je in sayo wani inji da zan yi irin wannan sana'ar da shi. Rabin kuɗin in sayi wata mota in ci gaba da ko kuma in ma kuɗin motar ne gaba ki ɗaya, in sayi wani inji wanda zai kawo mun kuɗin da zan sayi ƙila da yawa irin waɗannan motocin, in gina gida kuma in ɗauki nauyin iyalina.
eh.
Ina ga kamar wannan haka ya kamata mutane su riƙa tunani.
Wato, wato sa kai ne. Da haka halin da muke ciki ba za ka ɗaure shi gaba ɗaya ka zuba ka ce ai su wane ne laifi ba.
Hmm.
Mutum ya ɗauka a karan kansa ma shi ma ya ba da gudummawa ta durƙusar da halin da ake ciki. In ya yarda da wannan sannan kuma ya yarda cewa duk abin da wani ya yi wasu suka yi, in ya yi ƙoƙari shi ma mai yiwuwa zai ko bai yi wa irin nasu ba zai iya kamantawa.
Gaskiya ne. Hmm. Hmm.
Wato yanzu in ka ce harkar sai ka ji mutane sun ce to ai an rasa me za a yi. Wani ma sai ka ga misali aikin gwamnati ya yi ya samu kuɗi zai ritaya sai ya ce wallahi na rasa me zan yi da abun nan ɗin. Da haka sai waiwaya ya ga cewa a to ko mu ma pure water nan za muyi.
Duk sai a tafi kan abu ɗaya.
Saboda eh yanzu sai ka ga mutum ɗaya kowa fikirarsa sai ka ga ya tafi abu ɗaya, abu ɗaya. Da aka zo ana gurza gyaɗa, ana yin man gyaɗa, ana matsar gyaɗa. Ka ga da semi automatic ɗin ne irin mashin ɗin.
Hmm.
Semi automatic wani ma manual ne ma semi automatic mara ma ba wuta wajen matse ita gyaɗa.
Ba ka buƙatar wutar kwata-kwata.
Ba ka buƙatar ma wuta.
Kuma akwai su har yanzu irin.
Akwai abubuwa sana'o'i da yawa wanda za ka so mashin baya buƙatar wuta kai ake buƙata ko kuma ka samu ma'aikata ɗaya biyu su za su aikata wannan. Su za su yi ma in na matsewa ne su za su matse, in na murzawa ne su za su murza.
Sannan harkar packaging, kamar yadda muka fara magana, za ka iya sayo gari ko kuma za ka iya yin abin da ya shafi kayan gona. Za ka iya packaging ɗinsu.
Kamar ya packaging, kamar ya?
Yauwa, ma'ana yanzu kamar misali, akwai kamfanin da zan ba da misalinsa a Kano, Dala Foods. Kaga ya ɗau wani ɗan portion, ɗan ƙanƙanin ɓangare ya ɗauka na yin packaging, ya yi garin kunu, ya yi garin abun nan doya, ya yi garin masara da sauransu.
Na abubuwan da dai muke amfani da su.
Eh, dama ai business ai ba wani abu ne business. Duk wanda kaga yana business ko yana yin kamfani, yana yin buƙatar mutane ne, me mutane suke so. In ka duba sai yanzu ne ma ake tunanin yin a sa a garin masara a je a niƙa shi. Da masara ake saya a ƙwarya ko abun nan, ka je awo, ka kai layi ko ka kai wajen masu daka, a daka, a ɓarje, a fitar da kaza, a yi menene, yes, a je a eh sai zamana wasu sun samo hanyoyin kawai da za su zo su niƙa a zo a yi abun nan.
Duk ka ɓata lokacinka akan wani abu.
To inda za su ɗaga su ƙara gaba a kan wannan abin da ake buƙata kenan. Komai wanda ake amfani da shi ko na ci ko abin da za ka iya packaging yanzu kamar a nan Saudi Arabia, yanzu a nan Saudi Arabia abin da kake rainawa na kai kana ganin ba za a yi ba.
Ka inganta shi yadda zai ba da sha'awa ya abun nan.
Yanzu aka ce maka tallan gyaɗa, gyaɗa yauwa, in aka ce maka gyaɗa wanda ka sani cewa in ka yauwa ɗan mutanen ƙauye ne suke ɗauka ga gyaɗa a sai gyaɗa a sai gyaɗa an ƙulla a leda.
Shi ne nake so ma in kawo misali yanzu da shi. Irin 'yar gyaɗan nan mai gishiri da ake. Eh.
Ba ka san za ka iya yin kamfani da wannan ba. Gyaɗar kawai gyaɗa za ka iya soya ta, ka je kamfani ka yi NAFDAC wanda kuɗi ne kaɗan, tunda abu ne dama wanda ana amfani da shi koyaushe.
Haka ne.
Yauwa, kuɗi ne kaɗan, ka yi NAFDAC, ka yi komai, ka je ka samo gyaɗarka mai kyau. Akwai wanda zai abin da zai cire ma ita ba tare da ma ta ɓaɓɓalle ba don ta fito abun nan. Ka je kamfani a yi maka leda mai kyau, ba wai leda ordinary ba. A kawo wannan irin mashin da nake faɗa na packaging, ya zo ya fito maka da ita sosai.
Yana ɗurawa yana fitowa da ita.
Duk kantunan duniya in ka baza su shiga zai yi.
Gaskiya ne. Sai a ɗauka daga wani ƙaton kamfani ka zo da shi.
Tunda kowa ba kowa ne ai yake son ya ci gyaɗa a wajen abin da ya karɓa ya sai ya bi hanya ya ce kawo gyaɗa ba.
A leda ya gaskiya ne.
Amma in ka baza a kantuna yanzu irin wannan gyaɗar sai ka yi ta a cikin package ƙanana ƙanana. Ka samu kwali na kamfanin ka ka sa. Duk kantin da Abuja ne, Lagos ne, duk kowa yana buƙata.
Yauwa to ma'ana, kana nufin yin irin wannan.
Eh,
Misali ni zan yi tunanin cewa ko kuma wani zai yi tunanin cewa idan yanzu na tattago ma kaina wannan aikin cewa zan yi kamfani da zan riƙa yin gyaɗa ta leda.
eh, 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 eh,
Gyaɗa mai gishiri irin wannan wanda ake ci amma ta leda. To ka ga yanzu dole sai na yi tunanin ya zan yi samar da injin da zai riƙa yi min wannan leda.
eh,
Sai na yi tunanin ya zan yi in sami irin kwalin da in an na abun nan zan riƙa jejjerawa a jiki da sunana da sunan kamfanina da abun da ke ciki.
eh.
Kamar yadda dai ake yi na ga.
To ai wannan,
Kam haka ne misali duk ina buƙatar ni zan yi waƴannan abubuwan ko kuwa akwai wata hanya.
ai wannan duk wani abu ne mai sauƙi.
Hmm.
Musamman ma irin wannan business ɗin, a wannan production ɗin, wannan sana'ar.
Hmm. Hmm.
Me a wahalarka?
Hmm.
Raw material ɗin, abin da za ka yi amfani da shi ɗin ma kana tare da shi ne. Ba kamar yanzu kamar misali wanda kamfanin madara.
Hmm.
Duk madarar da muke sha a Najeriya ba 'yan Najeriya ba ce, daga waje ne. Za a sai an so an kawo an sannan a yi package ɗinta.
Hmm.
Sannan a kai ta kasuwa.
Na'am.
Wannan ko kamar misali gyaɗa kana tare da ita.
Hmm.
Kawai me za ka yi? Injin kamar yadda muka faɗa bai fi naira 250,000 ba. Injin da zai maka packaging ba ɗurawa kawai za a sama.
Ya riƙa yi kuma yana mannewa, yana yankewa, yana.
Eh, zai manne zai ba kuma zai ba da accuracy irin yadda ake so. In giram 30 ne, giram 30 zai ta baka. Giram 30.
Hmm.
Abin sha'awa za ka gani in ka gani. Packaging irin yadda kake so ma ka yi abun nan ɗin. In ka duba, eh, in ka duba yanzu kamar akwai wani kamfani Gala.
Girman leda da sauransu.
Za ka je inda ka je hanyoyin Abuja, Lagos za ka Gala.
Hmm. Eh.
Me yake yi? Za ka ga abun nan ce wannan ayaban nan, plantain, busasshen plantain ita ake busar da ita, kamfaninsa ya busar da ita.
Ah, plantain eh.
Kawai shi kenan sai a yi packaging ɗinta ana sayarwa.
Ko abun busarwa ma shi ma dai ba wani abu ba ne.
Naira ashirin ashirin ba wani dryer ce. Ai ba wani abu da wahala.
Kawai a zuƙe ruwan da ke.
Eh, dryer ce kawai da an sa su a dryer zai dry.
Ko mu mutanen mu locally ai suna yin drying. Kamar gyaɗa ɗin da ake soya ta, ai drying ne. Ai drying ɗinta shi kenan a zuba.
Gaskiya ne. Kuma ma kaga yanzu da kai maganan shi ita wannan dryer ɗin.
Eh.
Yanzu misali irin kilishi da kaga za ka ga kilishi mutane da yawa ko a nan Saudiya za ka ga ana sha'awar shi sosai.
Eh. Eh.
Duk wanda ya ci shi ko Balarabe ne ko ma ɗan wata ƙasa ne daban.
Eh.
In dai ka taɓa ba shi kilishi ya ci, to sau 100 za ku haɗu sai ya tambaye ka ina kilishi.
Sai ya neme ka. Sai ya ce ka kawo masa kilishi.
Saboda abu ne mai daɗi. Kuma na san mutane da yawa da ke sayen shi.
Eh.
Misali daga kamar mu daga wurin mu Katsina akwai wani ƙauye da ake ce ma Ƙayauki. Sun shahara da yin kilishi.
Eh. Eh.
Sai ka ga zuwa ake a siya tun daga nan a tafi a kai London a je a siyar.
Eh.
To yadda a iya sani na kilishi in aka abun nan shanya naman ake yi bayan an sa ƙullun da waye da sauransu a shanya ya bushe.
Eh. Eh. Eh.
Ƙudaje da ƙura da waye komai ya hau.
Eh.
Wani lokaci ka sani amma saboda kana son shi ɗin dai kuma ba inda za ka je ka samu mai tsafta.
Yar kana so haka zaka. Eh.
Amma dole haka za ka saya ka ci.
Eh.
To yanzu wannan dryer ɗin masu yin kilishi ba za su iya amfani da ita wurin yin kilishinsu ba.
Wallahi, wallahi abubuwa da yawa wato.
Su sa kaga sun yi kamar sun yi amfani da lokacinsu. Inda in za ka ajiye awa 5 ko awa 6 kafin ya bushe ko sama da haka.
Eh. Eh.
In kana da dryer ɗin in ka gama sa ƙulun ka duk abin da za ka yi ka tura a ciki.
Eh.
Shikenan cikin minti 5 minti 10 ya riga kilishi ya zama kilishi.
Wato, wato,
Shikenan sai sawa a cikin takarda a abun nan. Ina ganin.
eh, wato abubuwa da yawa duk abin da kake gani mutane suna yi na sana'a, to an yi na'ura wacce za ta yi a wannan abu.
Wadda za ta sauƙaƙe shi. Ma'ana yanzu mu yin na'urar ba matsalar mu bace yanzu.
Kamar smoking, kamar kifi, yauwa. Eh, kamar yau ba matsala ba ce.
Kawai saya ne a kuma tsara abun.
Eh, saya ne kawai. Ko kuma da sanin yauwa kai ka nemi abun ka sani sannan ka zo ka yi abun nan, ka zo ka aikata shi. Yanzu ai kamar yadda kake faɗa wannan drying ɗin kifi irin su banda da ake yi duk ana smoking. Yanzu akwai injinan wanda duk za su yi maka wannan cikin sauƙi kuma.
Ba sai an je an ta hayaƙi an yi ta abun nan.
Eh, duk yauwa duk ka cire wannan abun nan kuma za su yi maka cikin abun cikin tsafta kuma da ilimi. Ka san iya ruwan da za ka cire daga cikin abun da ko kifi ko ita plantain ɗin, eh, yauwa abun nan ɗin.
Ya ba da irin taste ɗin da ake so.
Kamar wannan wanda ka kawo na kilishi, za ka iya yin kamfanin kilishi, kamfani. Ai ta ma mamaki. Packaging za ka yi masa mai kyau ka duk rijistar da ake yi. Zan yi kaza ga yadda yake, ga yadda yake.
Ka je ka yi.
Ka je ka rijista don ya zama a hukumance.
A riƙa yi ma takardar da sunanka.
Eh, komai da sunanka a yi packaging kuma ka yi tunanin kai ne za ka yi wannan a wajen ka yake.
Ka zo ka nannaɗe.
Ka yi tunanin ma me zan sa, shin in na sa leda in ya ɗau lokaci zuwa kaza zai kaza. A'a to maimakon leda substitute kai za ka yi wa kanka tunani.
Takarda ake sawa dama. Sai shekara a haka bai komai ba.
Wato wannan shi muke tunani muke faɗa kamar mu Afirka. Wato ba komai ne ma a ce sai ka gani wai ko a Turai ka kwaikwayo wannan sai abun ba.
Wani abun,
Kai ne wani abun za ka yi wa kanka tunani. Misali da zan kawo shi ne su Turai ko kuma sauran ƙasashen duniya ba sa amfani da man shanu irin namu.
gaskiya ne.
Man shanu irin namu wanda kawai za a abun nan su kowanne da irin yadda taste ɗinsa yake na man shanu.
Eh. Haka.
Yanzu a ce ka zo ka ce ni kamfanin man shanu zan buɗe. In ka zo cikin abokanka ya ce ni wallahi kamfanin man shanu zan dinga sayarwa, dariya za su yi maka.
Gaskiya ne.
Amma ban san cewa za ka iya yin ƙaton kamfani da wannan man shanu ba. Me za ka yi? Sai ka so mashin ɗin nan na wanda muke faɗa na packaging. Akwai wanda zai maka packaging ɗin liquid, abin da yake ruwa-ruwa, dangin ruwa-ruwa, abin da ya shafi mai, abin da ya shafi ruwan ma ruwan pure water ɗin da muke ai duk shi yauwa, yauwa.
Ko lemu. Eh, ko lemu ko wani abu makamancin
Akwai wanda zai maka na powder, abin da yake na gari.
haka.
Akwai wanda zai maka duk irin packaging abin da kake so na ba duk an yi shi. To in ka ce wa mutum ina so in buɗe kamfani na man shanu fa nake so in sayar, dariya za su yi maka. Amma ban san, eh, yauwa amma ban san cewa fikirar idea dabara ce mai kyau.
Gaskiya ne ace ka rasa duk abin da za ka yi a duniya sai man shanu.
Yanzu ka je kasuwannin ƙauye, dama farko ka yi abun a ƙa'ida. Ka kai wa misali hukumar da ta abun ya shafa ka ce mata zan yi kaza ga abin da nake so in yi. Da haka ta baka bayanai kuma da kuɗin da za ɗan abun da za ka kashe don abun ya zama cikin ƙa'ida kake yi.
Ga sample ɗina.
Ka gama wannan ka so kawo mashin ɗinka, ɗaki guda ya ishe ka, ɗaki guda ya ishe ka a cikin gidanka ma.
A cikin gidanka ma da kake.
A cikin gidanka ɗaki guda ya ishe kai so kake buɗe Kake buɗe shaguna ka ɗauka ka ba wa abun nan ɗin ka abun nan ka yi abubuwan ka kawo wannan mashin ɗin, ka je ka kasuwannin ƙauye ko je ka irin su Mambila ko irin a Najeriya.
Gaskiya ne. Wurin da ake samun man shanu sosai.
Yauwa, inda za ka samu man shanun ka je ka siyo shi duro duro ka zo, wallahi har abin da za ka toya man shanun ma kan ƙanshin ya fita, kan ƙanshin ya fita akwai shi an tanade shi.
Akwai injin shi.
Akwai mashin ɗin da za ka ɗan ƙarami wanda za ka iya soya man shanun ma kan ƙanshin ya fita don wanda ya buɗe ya ji shi da ƙanshinsa gaurau.
Sosai kuwa. Ma'ana eh haka ya zama ƙanshin da muke ji yanzu na man shanu ma in aka yi amfani da injin zai fi, zai fi
Eh, eh, duk yaro, eh, ƙwarai da gaske saboda ya ajiye ƙanshin a ciki.
Bai fita ba, gaskiya ne.
Za ka iya toya shi, ka toya shi sannan ka haɗa shi da wannan mashin ɗin packaging ɗin dama kai an yo maka leda ka 'yan kamfani ga irin ta ƙarshen ta ka yi ta irin giram giram, giram giram 'yan ƙanana a leda ma za ka yi a sachet.
A zuba albasa a komai da komai. A sachet.
Ba wai abu eh a sachet za ka sa shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka sa shi a sachet kai masa kai ya design ɗin ka dama an maka mai design mai kyau wanda kowa ya gani da ɗan kamfani ne, daga kamfani yake. Ka eh kamfani ƙwarai da gaske.
Kuma kamfanin ne ai.
Ka zo ka samo kwalinka an jera maka shi, duk kamfanin duniya da haka yake tashi. Ba wani abu sabo.
Haka ne.
Abin da yake tare da kai kamar misali yanzu wani misali da za mu bayar kamar zoɓo.
Ka je ka rarraba a ka.
Kaga ai ana ɗaukar zoɓo a zuba shi a cikin buhu a fita da shi ƙasashen waje.
Gaskiya ne sosai.
Idan aka ce a ce to ni maimakon in dinga fita da shi bari ni in yi kamfanin zoɓo nawa. Illa iyaka bari in yi tunanin yaya zan yi packaging ɗin shi zoɓo.
Zai ba da sha'awa yayi.
Yauwa eh, ce to ai kuwa akwai abin da ya kama da zoɓo irin ganyen shayi da ake da shi kamar su Lipton wanda ake ɗan tsome. Me zai hana in fara bincike a kan ya zan samo wannan abin tsoman tunda dai yi ake dai ko za a samo.
Yi ake yi.
Wallahi shi ma in ka ga mashin ɗin da yake wannan.
Ina tuna cewa na taɓa lokacin da nake ta
Eh,
searching nake dubawa a abun nan ɗin da ake ce ma YouTube a intanet.
eh,
Na taɓa ganin injin da ake zuba ganyen shayin a cikin takardar, wato a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya maka ɗaruruwa.
To ba wannan abin da zai baka sha'awa, abin da zai baka sha'awa kuɗin injin.
Kawai a haɗa ya zama Lipton shi kenan.
Kuɗin injin kwata-kwata ba zai fi naira 300,000 ba. Naira ba dala na ce ma ba, naira 300,000 zai sai maka wannan injin da za ka wannan packaging na yadda ganyen shayi yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma abin mamaki ma wani lokacin ba ka buƙatar ma ƙila ka yi shi kamar wannan wani nau'i ne wanda shi ma ɗin tunda ana yi yanzu a haka ai.
Eh.
Ana yi haka muna siyowa daga ƙasashe muna kawowa.
Ah, yanzu nan kamar a Saudiya ɗin nan, a Saudiya ɗin nan suna shan zoɓo.
Suna sha sosai.
To amma daga ina ake kawowa? Sai ka ga ɗan wani waje namun ya fi kyau. Za ka ga namun baƙi ya fi abun nan ana sonsa.
Sosai, sosai.
Yanzu aka samu wani ya ce to bari ni ko in yi ganyen shayin in gwada kai ko ma abin ba zai sayu ba. Bari in gwada wannan tunda dai gashi ana yi. Ka zo ka yi rijista, ka zo ka kawo abin yin duk mai sauƙin kuɗi ina tabbatar maka daga farawa zuwa gama in ka kashe naira miliyan 2 ka abun nan mashin ɗin nawa za ka so shi, wajen da za ka yi nawa za ka yi, za ka tanada shi abun nan ɗin ita abin da zai yi maka yauwa takardar da zai maka wannan tun da PP ce da LD aka mix aka haɗa.
Takardar da ake. Na'am.
Yauwa ake wannan PP wani nau'i ne na plastic, LD ma wani nau'i ne na plastic. To shine kamar irin su pampers ɗin nan da ake duk irin wannan LD ne da PP kamar pampers wacce za ta riƙe abun nan ɗin wannan.
Duk da shi ake.
To in ka je kamfani sai su yi maka wannan roll, roll za su yi maka guda. In ka so misali rabin tan na wannan abun nan ɗin packaging rabin tan ya isa ka jima kai watanni kana production da shi. Ka zo ka sa dama ka yi label ɗin wannan ɗan wannan takardar wanda ake riƙewa abun nan ɗin ka sa sunan kamfaninka da komai da komai.
Da ƴan kuɗin da ba su abun.
Ka zo kwalin nan gashi nan za ka iya zuwa kamfani su yi maka irin wannan specification, ka ba su specification su yi maka shi.
Abun yana da ban wato na tuna cewa na taɓa shiga wata a Madina, na taɓa shiga wata supermarket.
Ma eh,
Sai na ga abu haka a cikin roba haka mai kyau.
eh,
An ƙawata shi.
eh,
Daga nesa ina hangowa na ce wancan ya kama dai da zoɓo.
eh.
Wallahi ina zuwa malam zoɓo ne Aka sa shi a cikin wata roba. Wato in ka gan shi, abin dole zai baka sha'awa. Amma dan wanda ke ciki din kaɗan ne. Kaɗan ne, wanda misali in a Najeriya ne bai fi ka siye shi ₦30, ₦50 ba kila tsanani. Amma da na tambayi kuɗin shi da na maida zuwa naira, sai na ji wajen ₦600 ce. Kuma haka mutane suke saya. Saboda me? Saboda kawai an inganta shi, an ƙawata shi, kuma an san cewa yana da tsafta da sauransu.
Ai yana cikin wato harkar business, musamman ƙananan masana'antu, wato shine kai ƙoƙari da tunaninka inganta wannan abin. Kaga misali yanzu sai mutane su yi mamaki, kaga pure water ɗin nan ana yi a leda a leda. In wani ya yi tunanin cewa ledan nan ma bari mu canja ta, maimakon leda pure a leda, bari mu yi ta a cikin abu kaza. Domin koyaushe shi ɗan kasuwa wanda yake business yana tunanin abu biyu, yana tunanin yaya, ko abu uku: yaya zan inganta wannan abun don in ƙara kasuwa, kuma ina da abokan hamayya, yaya zan keri abokan hamayyata, kuma yaya zan rage cost of production, wato kuɗin da nake yauwa ake kashewa wajen yauwa Sana'anta abu.
kuɗin da nake kashewa wurin wurin sana'anta abubuwan.
Kowane ɗan kasuwa tunaninsa kenan. Wannan shi ya kawo mana misali dalilai da ya sa yawanci kamfaninnikanmu na Najeriya, misali a Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, suka durƙushe.
To amma kafin mu zo nan wurin, ina so in yi wata tambaya ne dan kada mu yi nisa sosai da gaɓar. Wurin da ka yi magana akan packaging, kamar yadda ka ce yin abu cikin leda ko da sauransu, wanda shi muke magana akan shi yanzu. To shin na fahimci cewa in zan yi kamfani misali, bana buƙatar a ce sai na tanadi injin da ke yin leda da injin da ke yin kwali da sauransu. To amma mu a Najeriya misali, kamar arewacin Najeriya, akwai kamfanonin da ke yin irin wanda aikinsu shine yin irin wannan ledojin da kwalayen, ko kamfanonin da ke yin irin wannan sana'ar da ta shafi wannan daga waje suke kawo ledojin da kwalayen?
Kamar kaga na irin su ledoji, akwai yanzu muna da akwai kamfani a Najeriya, a Kano ma, Tetra Pak. Tetra Pak ɗin nan akwai shi a kamar worldwide company ne. Ko nan Eh, ko nan Saudiya zaka ga akwai.
Na duniya ne.
Me aikinsa? Wato shine duk yadda kake son package za su yi maka. Idan na OPP ne, akwai wata nau'in leda irin mai hasken nan, kamar wacce ake zuba cowbell a ciki abin nan, shine OPP kenan ake ce ta.
za ka gare
Idan OPP kake so, za su yi maka. Idan shi na LD suke so, kamar low density polyethylene, kamar na irin su dangin mai gare-gare haka, irin su ledar pure water da sauransu, idan irin su kake so, duk suna da shi. Idan da printing ɗinsu da komai, ya kake son printing Yawwa, eh.
Sunan kai zaka faɗi yadda design ɗin da kake so a yi.
Hoton ma me kake so a sa? Hoton zaki kake so, hoton menene wanda zai ja hankalin ka dinga cewa kamfanin ka mai alama kaza, yawa logo na kamfanin ka, duk za a iya maka wannan. In mai printing shida kake so, akwai. In mai printing ma nawa kake so, duk akwai. Wato ya danganta da su mutane iya yadda suke so su buɗe tunaninsu, wato su cira daga abin da suke yi da locally ko mai sana'a nema. Duk lokacin da kake da sana'a, ka dinga tunanin yaya za ka inganta ta, saboda duk inda kake da sana'a, kowace iri ce, kasancewa sauran ƙasashe, sauran al'ummomi a duniya suna yin irinta, duk sana'ar da kake tunani kake yi.
Gaskiya ne.
Saboda me sana'a ne kana wato abin yau da abin da za ka yi, abin amfanin mutane yau da kullum. Shine ba wani abu ne. In misali kaga ana buƙatar kaza, maimakon ka gan shi locally, ka bar shi a local ɗinsa, sai kai ka gyara shi, ka mai da shi ɗan kamfani. Kamar yadda muka kawo misalin gyaɗa, kamar irin wannan su kantu, abubuwa da yawa.
Su Kantu, su irin taban malam nan da ake cewa, duka za ka iya yin na kamfani.
Za ka iya yin sa.
Kuma a gida ma mace za ta iya yi.
Eh, kuma kaga zuwa matan mutane haka, mata na ga yawa sun ɗan fara ƙoƙarin wannan, amma gaskiya da tunanin su ƙara A ƙara inganta wannan ya zama cewa wato ba irin aka lokale kamar irin abun man shafawa ko abin da haka za su yi ba.
Ba inda take Irin ɗan yajin nan, ya haƙuri. Za,
Za su iya packaging ma su rage ma cost of production. Dan yanzu in za ka yi wannan yaji a ɗan sachet ɗan ƙarami, ɗan ƙarami kamar irin wanda nan muke da irin kamar ake sa ketchup ko abun nan irin ɗan ƙananan nan na 'yan sai dai a restaurant muke ganin su ko irin filin jirgin sama da sauransu.
Haka ne.
Za ka iya yin
Sai a ɓare a juye. Yaji kawai na cin abinci ɗaya.
yajinka ɗan ƙarami haka wanda yake buƙata a kantina gashi.
Wallahi.
Saboda ka yi shi in a form of company. Kamar yadda ake duk madarar nan sachet ta madara sachet, omo sachet, menene sachet.
Gaskiya ne kuma.
Akwai abubuwa da yawa za ka iya yin su.
Gaskiya ne. Yanzu ina abun nan ɗin jiya jiyan nan ba.
Ƙananan masana'antu, eh, ƙananan masana'antu rana ɗaya za ka iya yin masana'antarka.
Gaskiya ne. Kuma abubuwan mu sunansa kamfani, gaskiya ne.
Kuma sunansa kamfani saboda duk abubuwa na ƙa'ida na kamfani ka yi shi. Tsaftar nan dama duk ka ba wa hukuma dama ta dinga zuwa ziyartar abubuwan da kake tunda kai ka san dama ba cutar mutane kake ba. Kuma zai ƙara wato duk wato sa mutane su dinga yin abu ba tare da irin algush ba saboda kamfanin kana buƙatar waɗansu shaida daga waɗansu hukumomin, hukumomin yauwa, eh, eh,
Haka ne, daga gwamnati, gaskiya ne. A tabbatar da lafiyarshi da ingancin shi da komai da komai. Kuma haka ya kamata. Haka ya kamata a ce mutane suna tunani.
eh,
Eh, nake cewa yanzu ƙaramin misali, jiya jiyan nan ina tuna ba da daɗewa ba. Wani daga cikin abokan 'yan uwan mu abokan aiki ya zo mana da kifi soyayye, amma sai ya ƙullo yaji irin yajin mu dai na Najeriya wanda ake abun nan.
eh, eh, mm, eh,
Ya zo ya kawo haka muka ɗan ci. To ma'aikatan da muke tare da su 'yan Indiya ne dukansu.
eh,
Muka yi musu bismillah suka zo suka ci abun nan ɗin nan. Yadda muke yi suka yi.
eh,
Ka gutsiri kifi kaɗan dangwala yaji ka ci.
eh,
To da suka ci yajin nan irin wato kawai sai suke ta tambaya irin to shi wannan mene ne ya ake sa, wato ya musu daɗi sosai, abin ya burge su. Sai nake cewa to yanzu misali irin wannan, da a ce misali kamfani ne ake da shi.
eh, eh,
A ce na kamfani ne ya zo da shi, kawai nuna musu za ka yi ga sunan shi.
eh,
Ga sunan shi na kamfani ne ƙila ana sayarwa in suka je shago da sauransu. Kaga abu ne tun da yana burge mutane, misali ya yi ma mutane daɗi.
eh,
Kaga alama ce ta cewa inda za a inganta shi a mai da shi abu kamar na kamfani zai samu karɓuwa sosai. To haka abubuwa da yawa da muke sana'antawa ƙila a gida da sauransu, inda za a bi wannan hanya za a iya inganta su sosai yadda za su samu karɓuwa.
eh. Wato wannan ai shi ya sa yanzu ka ga abubuwan duk da muka lissafa. Tambayar ka ta farko ka ga zancen wutar lantarki muka yi.
Haka ne.
Abubuwan da muka lissafa ɗin nan ba ka, kana buƙatar wuta kuwa don wutan nan ita za ta rage maka wato kuɗin da za ka ƙara kashewa na yin wannan zai rage maka farashi, zai baka sauƙin farashi na abu nan amma ba zai rashinta kuma ba zai hana ka yi su wannan abubuwan ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda muke fiwa wata kamar kamfaninnikan plastic ɗin duk suna nan. Kamfanin plastic yana jan wuta fiye da yadda ba ka ma zato. To amma wato saboda in dai ka jajirce ka ce eh za ka yi, to in sha Allahu da taimakon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala za ka ga ka kai ga nasara.
Gaskiya ne, wannan yana da muhimmanci sosai.
Yauwa, eh, eh,
Kaɗan bani ina so wato in ja hankalin mutanenmu gaskiya akan wannan.
mm, eh,
Wato so da yawa za ka zo in kana tattauna irin waɗannan matsalolin, mutanen da kake so su zauna su saurare ka su fahimce ka,
mm, mm,
buƙata suke dole sai ka kawo musu wani abu wanda kwata-kwata babu wata matsala, ba wani ƙalubale tattare da shi, sannan za a ɗauka a je a aiki da shi.
eh, eh,
Amma in ka kawo abu matuƙar za a zagaya a zagaya a duk a kalle shi ta kowane ɓangare, a gano wani ɗan wuri kaɗan da zai iya zama matsala, shi ke nan za a ce ma shi ke nan wannan ai ba zai yiwu ba.
eh, eh,
In ka ce a yi kaza, to matsalar kaza fa ya za ka yi da ita? In ka ce a yi, in misali a tattaunawan ba mu kawo hanyar da za a iya warware wannan matsalar ba, to ka ga mutumin da ke sauraro a matsayin shi na mai hankali kamata yayi shi kuma ya yi tunanin cewa ya za a yi wannan matsalar in warware ta.
eh, eh, mm, eh.
Ba ya ɗauka cewa shi ke nan wannan yana nuna cewa abin ba zai yiwu ba, shi ke nan sai ka yi mishi X ka yi cancel ɗin shi ba.
Wato shi ya sa nake, wato wannan shi ya sa nake so misali yadda ƙoƙarin mutane suke a wani ɓangare inda za su juya shi zuwa harkar masana'antu, ƙananan masana'antun nan, to da an yi nasarar da za a yi mamakinta.
Ba haka mutane suke a ƙasashen duniya ba. Hmm. Hmm.
Misali yanzu 'yan siyasa, wanda yake ƙoƙarin siyasa ya faɗi ya tashi, Ya hana idonsa bacci, ya tafi can neman kamfen, ya tafi can kwata-kwata.
Hmm. Haka ne.
In dai aka ce ya tsunduma harkar siyasa, to ba bacci.
To ba zama.
Kuma ko da ya faɗi wata shekara ba ganinsa za ka yi.
Haka ne.
To wallahi
In cin zaɓen ya yi ma dai ba hutawa kuma zai yi.
eh, wato wannan faɗi tashin da dauriyar da za a yi wa ƙananan masana'antu haka. Ka ɗauka yauwa ka ce wuta babu, to shi kenan, ajiye matsalar wuta.
Da an ga canji.
Akwai zaɓi, akwai janareto. Janareto ɗin nan mai kaza, mai kaza da mai kaza is calculation, lissafi ne. In kai lissafi, in na fitar da mai kaza, kamar yadda muna dai da misalin da za mu buga kamar masu harkar pure water ɗin nan. Pure water ɗin nan gashi nan yawa, eh, ya zama kamfani.
Tunda shi ne ake yi ake ta abun nan.
Kowa da ya samu 'yan miliyan 5 ɗinsa kawai kundin bala ma zai yi, tunda ya ga dai ana yi.
Da ya ga ana yi.
Kundin bala zai ya shiga harkar abun nan ɗin. Wallahi yadda harkar pure water ɗin nan take aka ga ta yi nasara da yawa, ba wai kaka ce wai 10 ko 100, wallahi dubunnai.
Sauran abubuwan mu duk haka ne.
Akwai harkoki da yawa. Kar a ce ai wallahi duk abubuwan sun tsaya babu. A'a, kai ne ka tsaya. Tunaninka ne ka yadda kai tunaninka ne.
Ya tsaya.
Eh, ka yadda kai ba wayayye ba ne. Ƙwarai da gaske. Domin me yasa ka yadda ba ka da wayewa? Duk yadda ka kai da fikira da tunani da wane ne, in har ba za ka iya waɗannan ba, to ka ɗauka kai ba a cikin wayayyu suke ba. Domin ƙasashen da suke wayayyu suna amfani da ko ba wuta, kamar India. India suna da wuta amma suna suma samun 'yan matsala ba irin tamu ba gaskiya na production. Mu ɗau, bari ba da wani misali mai kyau game da wani a nan Jidda. Ya sai mashin na niƙa roba, irin recycling ɗin da ake cewa ka yi recycling. Sai ya kai Yaman. Yaman ɗin nan inda ɓangaren kamfanin suke ba wuta inda ya kai. Da haka sai generator ɗinsa a nan kamar na riyal 50,000. Ka ce miliyan 2 da kusan kamar 200,000 misali.
Babba kenan.
Ya kai can Yaman ya girke. Ya kai wannan mashin ɗin bai fi 30,000 ba, ka ce miliyan 1 da ɗan wani abu.
Na'am.
Ya kai ya girke. Ake tara masa robobi yake niƙawa yake sawa. Abun sha'awa shine yanzu zancen da nake gaya maka ya zama kamfani babba. Ba wutar lantarki, eh, saboda ina gaya maka yanzu ka ɗauka shekara 3 iya sani na.
Cikin yanzu kamar za a kai shekara nawa kenan?
Shekara 3.
Shekara 3. Kuma ka san shi, ka san mutumin.
Na san shi sosai, mutumina ne wannan. Mutumina ne. Ya kai mashin ɗin nan na niƙa abu. Ya sai ba wuta ba, ya ɗau janaretonsa ya kai can ya je ya girke.
Ya saya ya kai.
Wallahi zancen da nake gaya maka yanzu kamfani ya tashi ya girma sosai. Saboda da ya niƙa sa a cikin buhu a tura waje. Kuma
Da kuɗin da ba su wuce naira miliyan kamar miliyan nawa kenan za mu ce?
eh, kuma ya yi dama. Wato idan ka ga mutane duk sun laru akan misali wai su dinga ɗaukar kuɗi su tafi China su sayo takalmi su kawo, su je su kawo kayan sawa, su kawo kaza, su kawo kaza, su kawo kaza. Suna sayarwa ba abin da suke san cewa suna dakusar da ƙasar ce. Ba wai sun kawo mutane bukatunsu ba. A'a. A ce mutumin da yake zuwa China yana siyo kaza ɗin nan, ya zama tunaninsa to yaya zan kafa ƙaramin wannan ƙarami komai ƙanƙantarsa a cikin kwantena biyar, shida, 10 da kake yi, ɗauki kuɗin rabin kwantena ka sai wani ɗan mashin ka zo ka kafa a cikin gida, a cikin gida ƙasarka, ka zo ka fara tunanin yin wannan abun nan ɗin. Kuma akwai hanyoyi wato da yawa wanda za ka iya rage kuɗin wannan.
Gaskiya ne.
Misali yanzu, ɗaya daga cikin sirrin China, babban sirrinsu na yadda suka bunƙasa a duniya, suka yi ƙarfi a duniya, tattalin arzikinsu ya yi ƙarfi a duniya.
Yayi ƙarfi gaskiya ne.
Yauwa shine farko sukan kalli wace hanyoyi za su samu raw material, wato abin da za su yi amfani da shi yau ake sana'antawa cikin sauƙi.
Abin da ake sana'antawa ɗin.
Tunda suna da labor, wato aiki, kuɗin biyan ma'aikata shi su kaɗan ne.
Kaɗan ne.
Dala 400 zuwa ƙasa da haka.
In ka kwatanta da ƙasashen Turai da America za ka ga cewa kaɗan ne su.
Eh, da ƙasashen Turai mu kuɗi ne mai yawa a wajenmu.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Mu kuma muna da ƙasa da su misali.
Yau to kaga yanzu kaga da za mu samu irin wannan hanyoyin Na rage kuɗin farashin abun nan shi raw material, wato abun nan ɗin wannan.
Ƙasa da nasu.
To da za ka ga mun yi masana'antar cikin sauƙi.
Gaskiya ne.
Eh, za ka ga za ka iya yin abin da mutane za su yi amfana da shi, su ka sayar ka ci riba, kuma mutane suna murna, kai kana murna. Ka sai musu sauƙi, kai ma ka yi abunka cikin sauƙi kuma ka samu riba.
Gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji Ali, mun gode ƙwarai da gaske. Lokaci dai ya yi halin nashi. Don haka za mu dakata a nan. Amma insha Allahu a sati mai zuwa za mu dasa daga inda muka tsaya akan wannan tattaunawa mai muhimmanci. Kamar yadda dai ina ƙara maimaita cewa abin da ya dace ga mutum mai hankali shine wanda ke sauraron wannan tattaunawar ka ya buɗe zuciyarsa ya saurara da niyyar ya amfana, ba da niyyar ya gano inda matsala take ba don ya sami uzurin ajiye maganar gefe ɗaya ya ci gaba da abin da ya ga cewa shi ya fi mishi sauƙi. Kuma ko da yaushe ya kamata mutum ya riƙa tuna cewa ka daina kallon kanka kawai abin da kake ganin cewa shine ci gaba kai a gare ka. Misali kai in ka samu arziki, in ka wadata, shikenan ba ruwanka da wani wanda ba kai ba. Saboda lokacin da kake ko da yaushe kake ƙoƙarin ka yabi kuɗi kawai ka tafi ka je waje ka siyo wasu kayayyaki wanda za ka iya sana'anta su a cikin ƙasarka, to gaskiya kana ruguza ƙasarka ne, kana wato kamar kana yi ma tattalin arzikin ƙasarka ta'addanci za mu iya cewa. Kuma haka mutanen da ke zaune a tare da kai su ma ba kyautata musu kake ba, kuma kai ma kanka ɗin ba kyautata ma kanka kake ba. Don haka mu saurari wannan tattaunawa don mu fa'idanta gabaki ɗaya, ba wai don mu gane inda matsala take ba mu soke maganar gabaki ɗaya. Madadin abokan aiki na waɗanda suka taimaka wa wannan shiri har ya fito a yadda kuka gan shi yanzu, ni Saifuddin Yakubu Musa nake cewa mu huta lafiya, kuma a tare mu sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.